Wannan runduna tamu ta yi nasarar kama wani da ake zargi da fyaɗe da kuma kisan wata yarinya mai kimanin shekaru 8 da haihuwa. A ranar 2 ga watan Agusta shekara ta 2023, da misalin ƙarfe 2:30 na rana, rundunar tamu ta yi nasarar kama wani mai suna Jibril Yusuf, ɗan kimanin shekaru 25 da haihuwa, wanda ke zaune a ƙauyen Kanan Haki da ke ƙaramar hukumar Batsari ta jihar mu Faskari, ƙaramar hukumar Faskari a nan jihar Katsina. Abin da ya faru shine, a wannan ranar wani mai suna Hassan Jibrin, wanda ya kasance shine mahaifin ita wannan yarinya, ya gayyaci shi wannan da ake zargi da aikata wannan laifi da ya kai mishi taki zuwa gonakin shi da ke a wajen gari guda biyu. Sannan a wannan lokaci ya kai wannan taki, bayan kaiwa ya kai gona ta farko, ya zai kai ta biyu, sai ya iske shi mahaifin yarinyan ya baro yarinyar a wancan gonar da ya fara kaiwa ta farko, sai ya je gonar ta biyu don ya sallama mutane da ke mai aiki a gona. So ganin haka sai ya amfani da wannan dama, inda ya koma ya samu wancan yarinya a wancan gona ta farko, ya sa ƙarfi ya jata ya kai ta wata gona da take nan kusa, inda ya yi mata fyaɗe kuma ya sa wuƙa ya yanka ta. Baya ga haka ya jate zuwa ga wani gona, ya samu ganye ya rufe ta, kuma ya dawo ya sace wa'innan taki da ya fara kaiwa wannan gona ta farko. A da samun rahoto, jami'anmu suka bazama neman wannan bawan Allah, inda suka yi nasarar kama shi. Kuma yayin da muke gudanar da bincike, ya amsa wannan zargi da ake mishi, baya musawa, kuma mun samu nasarar samo wa'innan buhuhuna na taki da ya sace. Da za ku fira da shi domin ku ji daga bakin shi.
Sunana Jibrin Yusuf.
Shekarar ka nawa da haihuwa?
Zan kai kimanin shekara ko 25.
A ina kake zaune?
A cikin Kanan Haki.
Kanan Haki, wace karamar hukuma ke?
Faskari.
Faskari. To ga ka a hannun hukumar 'yan sanda reshen jihar Katsina. Ko za ka iya gaya masu kallon mu da sauraron mu me ya kawo ka?
Eh, domin na aikata laifi babba. Na je wani mai suna Malam Hassan ya yi kan gona in kai mai taki buhu shida. Sai na ɗau uku na kai mai gona farko, uku kuma sai na ɗauka na kai mai gona ta biyu. To ganin na samu wannan damar, sai na dawo na amfani da ita domin in ɗauke wannan takin in sai da shi in samu kuɗaɗen. Sai na janye yarinyar. To janye yarinyar da na yi, sai na je kuma na yi mata fyaɗe, domin ina tunanin kada ta tona mun asiri, gara in kashe ta. To shi ne na yi wannan damar ni kuma na kashe ta.
Ya kai ka kashe ta?
Na farko da na danne ta na yi mata fyaɗen, na ga lallai alamun tashi za ta ta gida ta je ta hiɗi, ni kuma yi na sa wuƙa na yanke ta.
Yanka ta kai kamar yadda ake yanka rago ko caka mata kai?
Caka mata ne a maƙogwaro na yanke ta.
To ya ka ji bayan ka aikata wannan laifin?
Ji ne ba daɗi wallahi.
Daga nan ya kai da ita bayan ka kashe ta?
Nan na sa ganye na lulluɓe ta. Ma'aikata suka kamo ni, da ban hiɗi masu inda take ba har na kai da na hiɗi masu inda take. Sai daga baya na riƙa da na sani da na aikata wannan abu, me yasa haka?
Kana shaye-shaye?
A'a.
To yanzu kana ganin da ka saci taki a kama ka ya fi ka kashe rai kenan ka tsira?
A'a.
Kana da aure?
Ban da aure. Sai da na haka na yi tunanin gaskiya da takin nan kaɗai na sace ya ma yi sauƙi.
Mun gode.